Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu dai da sauraron mu, alhamdulillah, kuna ta ganin mu a wannan lokaci dai muna dawowa, mun riga mun dawo bakin daga. Kuma idan ban manta ba, za ku ga kuna ta jin mu dai da 'yan damba daban-daban, ɓangaren Gurmaɗa, ɓangaren Jamus, ɓangaren Kudu. A wannan lokaci dai a kwanaki in ba ku manta ba, ina ji za ku ga mun tattauna interview, mun yi hira da wannan bawan Allah wanda muka haɗa su uku muka interview da su. To a yau dai za ku ji inda za mu tattauna da shi. Da farko ina so ka yi wa masu saurare sallama kuma ka gaya musu sunanka kafin mu shiga tattaunawa da zamu yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni suna Dogon Garkuwar Cindo.
A'a, sunanka na gaskiya?
Suna na gaskiya suna na Sani.
Na'am.
A ƙauyen Zaria Kala-Kala, amma sitan mu Koko Bashe, Koko Logon Gwamnati a sitan ɗin mu.
Koko Beshe.
Koko Bashe.
Eh, a Koko Beshe kake, shine local government ɗinku. Kana jihar Kebbi kenan, kai ma kana Koko Beshe.
Ina jihar Kebbi kuma.
To na'am Sani, mun ga ka fito yadda ka fito da zafin ka ka fara wannan wasan dambe, kuma mun ji ka faɗa da sunanka ana ce maka Shagon Garkuwar Cindo. Ya aka ka samu wannan suna na Shagon Dogon Garkuwar Cindo?
Eh, sannan ni ai masabin a ce in sa Dogon Garkuwar Cindo. Cindo din shine mai gidana, kaga ko dole ne in sa shi ko madadin Dogon Garkuwar Cindo ɗin, dole in sa madadi ne don Cindo shi a uban gidana. Kaga dole in sa maimakon shi yaron Cindo, ka dole kuma sai in ɗago da sunan Garkuwar Cindo ɗin, kaga dole in sa maimakon suna.
Ok, shi Cindo shi mai gidanku ne?
Cindo shi mai gidanmu ne, Allah.
Wai shi Cindan nan wane ne Cindan nan ma tukunna?
Cindo Gurmaɗa. Asali ne Bargu. Yana can barin to Shafaci ca asalin shiyansu. Sannan shi Cindo shi dan Bargawa ne.
Tambayar da nake so umma akan Cindo, ka kalli damban Cindo ko labarin dambancin da ka ji?
Gaskiya a lokacin ina yaro, amma na kalli fit ɗin kallo ne a dambe ne gaskiya, kuma sai abu ya ban shawa tsakanina da shi, kuma har ya zama gidana. A yanzu din ma idan ka kira shi waye Sani, ya san tushe na, ya san inda nake. Dole ne zai gama lalle ka yaron na ko zuciya ko kuzari.
To akwai wani abin mamaki da yake bayarwa wanda shi Cindan kansa da yawa masu kallo za su ce sai dai su ji ana Garkuwar Cindo, a haka suka san Cindan. Wasu ba su san shi ba saboda cewa shi Cindan sai dai su ji ana labarinsa. Misali kamar inda ka ce ka dai ga dambansa a baya ba sosai ba, ko ba haka ba?
Gaskiya haka ne, na ga dambe ne kuma sannan har zama ya kama tsakanin da shi, kuma har na san inda yake, shi ko san inda nake.
To yanzu misali kai Dogon Cindan ne ko Dogon Garkuwar Cindan ne?
Eh to haka ni Dogon Cindo tun fannin Alaba, lalle Alaba an ga sami Dogon Cindo, amma sai da sun ga lalle Garkuwar Cindo ɗin ya haifar birgiya, sai sun ce to ai bari a sami dogon Bari a sami Dogon Garkuwar Cindo ɗin, amma Cindo asalin ni Dogon Cindo ne.
Dogon Garkuwar.
Amma to sai an ga juya an ga ce Dogon Garkuwar Cindo, ce to ai bai da matsala kan mutai shi ai garkuwa ai mazabin Cindo da ni ko to ai sai in biya.
Ka biya ka ɗora.
In biya sai in ɗaura sama ɗin, kaga sai a yi tafiya.
To yanzu misali kowa ya ga jarumtar da Garkocin da ya yi akan harkar dambe, wanda a duk duniya yanzu ba za a manta da Garkocin da ba, inda ya zo ya fafata wasan dambe a faɗin duniya ga baki ɗaya. Ko yanzu Garkuwa ya aje dambe, Garkuwa ya aje tarihin da ba za a manta da shi ba. Ka kalli irin yaƙin da Garkuwa yi?
Gaskiya Garkuwa alhamdulillah. Sannan mu ɗin ma da muke bayan Garkuwa, in Allah ya so, in Allah ya so, dura dura bani masoya Gurmaɗa ku yi haƙuri, in Allah ya so ya da wani Garkuwa share muku, in Allah da kuma sun mun share da yadda Allah.
Kana nufin zaka iya yin ƙoƙari inda Garkocin da ya yi?
Ka Musufawo, kai haƙuri, ka jira dai kawai ka ga lokaci. Lokaci ka ga lokaci ka tafiya, in Allah ya so ya da muna fatan wadda mun ka ɗauko a haka ɗin, ya Allah, Allah ka mu, sannan masoya su roƙa muna Allah, Allah ya sa wannan jarunta da mun ka ɗauko, Allah ya sa mu ƙara lunkawa har bisa wannan ɗauka da.
To yanzu misali mun ga ka zo jihar Nasarawa, ko kuma mu ce kafin ka zo jihar Nasarawa akwai garuruwan da ka ɗan yi kashe-kashe kafin ka zo wannan garin, ko kuma Kai aka bibbige kafin ka zo nan?
Gaskiya na zauna ya wuri, kuma meye ya wuri din kaga ba a san suna lalle babu dan jarida ya wuri, balanta ma a san lalle waye Dogon Garkuwar Cindo. Amma can lalle suna na garanti Sani aka kira mi Sanin Taho.
Eh, a ya wuri.
Taho a garin mu. Can ana kira mi Sanin Taho, sannan kwana na 4 ya wuri, sannan kisa da na kusan kisa 7.
A can.
Daga can na tsallako na koma gida Aminu Karagoje. Yanzu din ma ka kira Aminu Karagoje ka ce wo waye Dogon Garkuwar Cindo, zai gaya ma. Nan ɗin na yi an ce Bahago Autan Mai ya taho. Bahago Autan Mai da shi da Salaka ya san waye Sani.
A misali mun ji kayi wata magana Bagon Autan Mamman da muka ga an ce ya zo nan har ya sa shagon na Aisha gudu ya tsatsallaka buhu, kuma mun ji kana cewa a tambaye shi waye Sani. Nufin ka kun yi dambe da Bagon Autan Mamman ko kuma shi Salaka kun yi dambe da shi? Ka ba mu labari mu ji.
Bahago Autan Mamman akwai kisa tsakanin mu da ni Bahago Autan Mamman. Sannan Bahago Autan Mamman ma a cikin ma dambe da muke yi ma gudu yana yake wa kasan barewa haka muka tafiyar dambe.
Baya tsayawa in zan kuna yi?
Ya tsaya ma, to ina son ma ya tsaya ma tsakanin shi kowa ya san waye shi waye wani. Amma sai ya kasa.
Yanzu misali waye bige wani tsakanin kai da shi?
Da ni da shi ko nan ma ko kisa ɗaya, ko ba gaskiya ba.
Shine kai ka bige shi ko shi ya bige ka?
Shi ya buge ni kuma na buge shi. Sannan tun wannan bugewa da
Ya tsaya, ban gane wannan Hausar taka ba. Ka ce akwai kisa ɗaya tsakanin oke kowannen ku yayi wa kowa ɗaya, kai a ina ya bige ka?
Duk cikin Alaba ya buge. Alaba farkon shiga na Alaba na kama shi. Ko na yunkuri wallahi ni ma na ta kashe shi. Kuma Allah ya kawo dai sanadi, lalle sai na zauna, kuma ko da mun ka yunkuro mun ka aje sai na zauna, daga zamana kuma sai na tashi. To tun wannan lokaci ina bi ne wasa, ina bi ne wasa. Duk sanda na bi ce ai ni dan ƙauye ne, ni ba ƙauye ne, ni kaza kaza, ni bai ba da me, nace eh na jiya.
Ya dai baka.
Ai hire ba dan ƙauye ga zarun ta kayan Allah sai ya yarda. Nayi na yi na yi da shi sai ran Juma'a, wa ran Juma'a ya taho duka ga muna gahi a watan na maiwa shago dan Ashibi Bagon Garkuwar Cindo. Sannan Bahagon Garkuwar Cindo, ka san Bahagon Garkuwar Cindo guda biyu ne. Duk da sun muna nan tare a wurin gaba ɗaya sai ya toyo musu layi ya ce su daure, sun ce ba su daure, na ce ta ya daure. Sai na samu sama sai ce to ta ya daure. Na ce to alhamdulillah ai buƙata tare ta biya. A ranar Juma'a rannan na banke shi ta gatari ma ta sara ma na sare shi ta aje. To tun wani lokaci ma ina bin nan ce to ga fansa tewa har Allah ya sa na bai cikin garin Alaba. To sai ma na taho na ji an ce wai ai ya taho na har ya yi ma a watan na Aisha, a watan na Aisha ya kan waye a watan Waye bago a
Bagon Autan Mamman. To ba mu labarin Salaka fa, ya kuka yi da Salaka?
Salaka ya buge ni. Sannan Salaka ma duk cikin lalle ya buge ni, amma duk cikin wutar da muke wallahi Salaka hanzu na tsoro na.
A'a, wannan kuma ai za mu ga ka ce ya bige ka kuma yana jin dama, kuma shi da ya bige ka kuma shi yake jin tsoron ka.
Ai a cikin bugewa lalle a ƙofar gaba ko shi samun sa ne don Allah riga ya baka sa da shi kenan ba wani.
Yanzu Ka karɓi ya ka nemi fansarka ya baka, ka ƙi ka nemi fansarka ko?
Na ne fansa ta ni Salaka na yi na yaƙi ban fansa ta sai ya. To sai ya na iya da shi.
To mun ji an ce kai dambe da Ali Kanin Bello a Lagos. Ya wata damben ku yake da Ali?
Ali Kanan Bello. Dambe ta ɗaya da ni da Ali Kanan Bello a can ƙauyen Tuga. Can wurin Kawoji. A wannan rana mun kai dambe iya dambe dun ba wanda zai tun ma in ma Ali Kanan Bello. To shi karan kai na ma karan kai ne ma sai da tabbata lalle kai wo wannan mutum wo mutum ne ko wai ya ga gainan ma alamu ni na baya kashi kuje sai da ya kujera ma zuwa ƙasa.
Amma bai ƙarasa ba.
Bai ƙarasa sai ya taso ya yunkuro mun ga to mun kaje, ya yunkuro mun ga to mun kaje. Akwai lokacin da mun ka yunkuro da mun kaje sai da ya tsaye. Ya koma ya yunkuro tunan an kai mun usur sai mun ka tsaya sai an karɓa wannan dambe an ga ta ya sha ruwa.
To akwai wata cafka da Alƙalin Bello yake wa mutane, idan ya cafki mutum ya luguiguita shi, yin yi gama luguiguita mutum kamar yadda ka san ana luguiguita fura, sai ya saki mutum ya faɗi da kansa. Kai baka tsautsayi bai sa Ali ya cafke ka ba?
Ai duka tsotsayi da idan ka san yanayin dambe ta yi kaga ai gona Alaba. A haka din Allah ya riga ya kawo mi sai ya soye wannan cikuya ta ko da mun ga to mun ka aje mun ko mun ka ko da ya rungo wani to cikin ni in kuce na ja kawai sai tuna da an ka kuwa an ka ce ai ba kisa na ba mu dawo.
Eh, kai ka dafa?
Ni na dafa.
A ca zaka ya bige ka kenan.
To ai dan kallo ma da kai har sauran supporter ma cewa an kai ba ɗauka ba. A dawo. To lokacin ma da mun ka dawo nan shi mai gida Mai Takwasara shi ya ce na Ya an shi speaker ya ce ina wannan kisa mun ɗauka kisa kawai abu wannan kisa.
To tsaya, na ji daɗi. Wato shi Dogo Mai Takwasara maybe ya san wahala Ali Kanin Bello, sai ya hango ma wahala idan aka koma, in aka yi rashin sa'a Ali ya cafke ka. Billahi lazi abin da Dogo ya hango ma, maybe idan Ali ya cafke ka yawan in yi ma wannan lugugwita ba a gane ka.
To wannan luguti da wannan da aka ce wai luguguta, wai in ya samu ya ce wai ya samu ya min kashe koko ya Duk jikina, duk rige jikina.
lugugwita ka.
Eh, wannan kuma ai sa'a ce, idan Allah ya ba sa'a, idan Allah ya ba sa'a kuma. Eh, ni a wannan lokaci wa gaskiya ni in yi mai wai kaci wanda cewa wai haihi riƙon, to idan ba Allah kawai ya mai arzikin da ke cewa wai riƙan ba, gaskiya da wuya.
To yanzu dai Dogon Garkuwar Cindo, gashi Allah ya sa ka zo jihar Nasarawa, garin Marabanyan ya gidan Idris Bambarewa, kuma inda ka zo da alamu za mu ce ka shigo da kafar dama, don mun ga ka yi wasa kusan biyar, ka yi kisa uku ne ko huɗu ne an maka guda ɗaya a ciki. To amma mutane suna cewa wannan kisa huɗu da kai aka yi maka guda ɗaya wanda ɗan Aliyu Zaki ya bige ka, aka ce ganganci kai ka hau ɗan Ali, ka ɗauka ɗan Ali kamar sauran ne. Wai ana tambaya wai wani tsotsayi ne kai ka gurin ɗan Ali?
To ɗan Ali ba tsotsayi ne ba. Sannan an ce wasu guda yana shan ƙari ko? Ni ɗan Ali ina ganin yanayin dambe te, amma dai duka dai Allah bai sa dai mun game ba. Kaga sai mun ga taho kuma rannan kaga na kisa shidda dai na daga cikin tahowa na cikin Maraba, kisa shidda na Shi ya min guda.
shi shida kai.
Sannan a gurin din ma da ya min ni kaman koyon tireni na mun kai tsakanin da shi yanzu. Dun me ni ne bai san dambe ta ba, ban san tashi ba, amma yanzu din ma kaga da Allah ya sa mun ga to mun kai fagen ga guda ma.
A'a, tsaya in dan ci gyara. Amma kai a yanzu ina ji ka san tasa ai.
In Allah ya so yarda.
Ka san tasa.
Ni yanzu ma na san tashi.
Yawwa.
Shi wannan fam.
Tunda ya bige ka ko?
A shi yanzu ya buge ni, amma me ya buge wanda ya yi? In Allah ya so, in Allah ya so, in Allah ya so, in dai ba bari ne ba dan Ali da kaga Allah kuma haɗa ni dan Ali. To sai dai Sai dai kawai ran da Allah, sai dai wanda Allah ya riga ya ba in rama in shi rama, amma ni in Allah da hukunta Allah, in Allah da kaga mun ga mai dali sai na rama.
an tashi. To yanzu kamar inda ka a wannan damba da kuka yi da kai da wani yaro Shagon Fatalwa, wanda Allah ya sa ka samu lalura a hannunka, wanda yanzu dai da farko ma dai mu ce ya jikin naka tukun?
Jikina alhamdulillah wallahi jikina.
Wato ka faɗa ka an ce ta fita an je an ma gyara, kana ƙoƙari yanzu haka kana shan magani.
Wallahi ka faɗa ta hita kuma wallahi da yadda Allah da an ga ta an kamar dame ta na ji kuma ka faɗa ta kuma lomi wallahi bai da matsala. Kuma in Allah ya suya da gurma da waɗanda ka so in share ma garku ya share musu haya, kuma ni ko da yadda Allah wadan riga na ɗauko in Allah da sai na hau gadon garku in Allah da nazarci.
Ka zarce.
Da yadda Allah haka ne ƙawata garku samfotan mu gurma.
Amma akwai wani abu da ina ganin cewa garkocin da fa in yana damba baya ja da baya, in ana dukansa shi ƙara shiga yake yi. Kai kuma mun gafa da ɗan Ali ya ɗan kai ma hari ya kai ma hannu, muka ga ka juya zaka fita da gudu, kuma dai gudun bai yiwu ba aka ga ka faɗi. Sani.
To ai sannan shi da Ali sani wa. Ya ji maza ya san waye sani wa. Ya san waye sani ko shi din ma ya san waye sani dun miye ya ji an taɓo shi wa. Sannan ko ni kawai yanayin kawai dai muka san yanayin damben mutum ba. Shi dan Ali dole duk mai bin dan Ali, duk mai bin Bahago damu, duk mai bin dan Ali wallahi Allah ya sa dan Ali na kunyatar da shi.
Saboda me kace haka?
Saboda ni ya iya dambe hagu, ya iya dambe hauni. Ya iya dambe dama, ya iya dambe hagu. Miye sannan kuma ya iya tagin sai duk mai biya ni in Allah ya so duk mai biya ni sai ya buge shi cikin yadda Allah. To ka gani da yake ni sai yanzu na gane lallai tagi din dambe tai duk mai biya ne gaskiya ba za a yi su sha daɗi.
To kai bin sa kai da gudu kenan.
A ni a farko gaskiya na kai mai duka, na kai mai duka kuma na tabai kuma ko shi karan ganin lalle ya saba duk har ya kama rawa. To can dai muna ni sai na kamar sai na mai nawa na dan jire kaɗan na kuma sai na gyarawo. To nan na da kaga da yake tabban ni ko ni kai mai duka ko da yaushe na kai mai duka, to sai ga sa'ata kuma shi ko tun da to ya aje min, to nan na ko ni ya taba. To tabin da ya mai tabbata lalle ko ni ya taba hawa kawai nan na da ni kuma ga abun ya taba ni ko dan siranda dan zan gudu ne. Ni ko kawai ina zuciya ina ta riga ta kawo nace to bari mu gani.
Sani da aka ce bayan ya kashe ka an zo an daga ka ana ta tare tare da kai ana neman inda za a yi da kai, wai muka ji an ce wasu suna cewa wai kana tambaya wai ina mai mota wanda ya bige ka. Ya wannan batu yake?
Kai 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 Musufa, wallahi wannan ƙarya ne wallahi.
Ba ai haka ba?
Wannan ƙarya ne duk masu.
To me keke kace ko me babur ne ni ba riƙe ba.
Tari Babu wannan zance kawai tarihi ɗina ƙari shi ne yanzu ka san yanzu da zarar an ga ce zarar an ga to Har da in kana dan kuzari da wuri an ga to an ka dan ma to irin champion da za ma wasu abubuwan za ta daura maka sun yawa. Ni da Ali lalle ya san ya buge kuma ko da buge lalle jice na te ina kai hannuwa na ƙasa, gwiwa sun kai ƙasa. Daga kaiwa kaga dan uwana kuma ko shagon Bago Aligawa sai sun ga sheko da gudu ko kan su to wuri na kuma Allah ya taimaka na cira kuma to da an ga cira kawai sai mun kuma can na bayan hannuna kawai sai na ci. Amma ai kuma su sani wa lalle duk daga tahowa na cikin garin Nasarawa gidan Idris Bambarewa duk uban da ya san na duka na yi bugewa biyu gaskiya kowane sai ya birga ne. Sannan duk uban da na san na banka da kabbar hannu na kai gari ka inda wurin ka suna in Allah ya soya da kana kan ƙasa kuma kowa ya gani. Sannan shi dan Ali lalle ni ban cewa dan Ali ya buge, dan Ali ya buge ni. Sannan daga cikin buge wanda ya mi kamar koyon tireni na tsakana ni da shi yanzu.
A yanzu tirenin ka koya ke?
Kamar tireni na koya tsakana dan Ali in Allah
Kace yanzu in ka zo na san ko kana da niyyar kama dambe in ka ga dan Ali ba za ka kama shi ba.
Yau ma din ma da dan Ali an kawo ki da dan Ali in ba hannuna ga ya kaman jini ka kaman hannuna ya dawo wallahi in ba jini kaman ya kurante kamar dan Ali ba kaman kai kawai to na ga alamun koda na tafi koda na kama dan Ali ƙarshen ta ma ina yunkura mu sha juna to ƙarshe to in
hannunka
abin da aka bugu da ya faru kaga sai a ce ai da ma na kiji na kiji na kiji.
Su masu gyaran sun baka kamar wasu kwanaki ne?
Kaga masu gyara sun ban kwanaki sun ce lalle yanzu ka sai dan dakata da kwan. Kaga dai tunda amin gyara kuma abun ya kasance ta ga amin ƙwarai ya gwata ƙwarai kuma kaga abun ya hannuna ya Hannun duka ne sun ce to sai dan jira in na sha magani sosai boy in Allah ya sa dambewa kada in yi fargaban da cewa ban koma dambe kawai dai in yi hankuri dai in jira in Allah ya sa da sai na dambe.
Hannun duka ne? Sani, a wannan lokaci me fatanka da masoya Gurma daga baki ɗaya na ƙasa kuma wani albishir za ka yi musu da idan Allah ya ƙara baka lafiya ka fito yadda za ka shigo kan wannan yaƙi ka durfafe shi?
Assalamu alaikum, ina musu albishirin da ɗan uwana Gurma da na baki ɗaya a ƙasa ina musu fatan alheri. Sannan wannan abun da Allah ya riga ya kawo min ina musu fatan Allah ya kawo min sauƙi. Sannan saukin da nake so in Allah ya kawo min sauƙi ko su din ma zai iya share musu hawaye da yadda Allah wanda na riga na ɗauko in Allah da sai Allah ya kawo min ɗaukar da ta wuce wannan da yadda Allah haka nake fata. Sannan su yi haƙuri.
To alhamdulillah masu kallon mu da sauraron mu kuna tare da Al'ummar Mu TV da ni Musbahu Kano YouTube wanda na shirya na gabatar a wannan lokaci na kawo muku wannan interview da Dogon Garkuwar Cindo. Kun ji inda muka tattauna dai da shi da yake ta zabura yana cewa fata yake Allah ya bashi lafiya ya dawo ya ci gaba da wannan yaƙi na wasan dambe a Maraban Nyanya. A kada ku manta ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube kamar yadda nake ƙara gaya muku muna sai da shaddodi da takalma duk wanda kake so insha Allah rabi zaka iya neman wannan lambar wayan namu a za mu maka ƙarin bayani ko mu turo maka su da yake dai business ɗin ma ina yin sa online kuma ina kawo su yanzu haka ma mun kawo su nan garin Abuja da yawa wasu sun sani wasu sun siya da yawa a hannunmu. 070 44 92 59 83 wannan lamba ita ce ta WhatsApp ɗina zaka iya kira na ko ka yi saving in kai saving kai mun magana ta WhatsApp ka ce kai ne in Allah ya yarda za mu saka a tsarin da zaka dinga ganin wasanninmu a koda yaushe. Bayan haka kuma in kana sha'awar za a yi maka POP ko screening ko fenti a shirye muke da mu zo duk kowane gari ne in Allah da mai maka wannan aiki. A kai ku manta dai kuna tare da ni Musbahu Kano YouTube kamar yadda kuke taimakawa yaran ku 'yan dambe Gurmaɗa ko Jamus ko Kudu wanda kuke taimaka musu a ƙofa a buɗe take wanda kuke za ku iya ba da taimakon a basu abin da mata ya sara. Muna muku fatan alkhairi ku ci gaba da biyo mu. Ni ne naku da Musbahu Kano YouTube a ƙarƙashin Al'ummar Mu TV da muke kawo muku wannan program a jihar Nasarawa. Kuma ina ƙara gaya masu saurare da Allah muna sa rai idan Allah ya nufa muna so za mu tafi a garin Nijar za mu je mu ɗauko muku wasannin kokawa. Ba mu sani ba ko za ku kalla masu kallo idan za ku kalla ku yi mana comment ku ce musu babu aje a ɗauko mana kokawa. In an ɗauko mana kokawa za mu kalla. To in Allah da za mu yi ƙoƙari mu tafi mu je mu ɗauko muku wasan takobi da za a yi a ƙasar Nijar. Muna ta shawarwari dai mu je ne ko kan mu je ba mu sani ba ko fans ɗin mu 'yan kallo za ku kalli kokawa ko ba za ku kalla ba. To amma duk wanda yake so zai kalla da Allah ina so in ga comment. In na ga comment kun ƙara min ƙarfin ci a je in ɗauko muku za ku kalla. Ina muku fatan alkhairi. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube. A ci gaba da biyo mu insha Allah rabbi. A ƙarshe muna tare da zai Sani Sani kai wa masu saurare sallama.
Kamar yadda kuke kallo, to mun gode Allah.